Sauraro, barkamu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na Duniyar Wasanni daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Shirin a wannan makon zai duba ne kan yadda 'yan kasuwa suka fara zuba jari a ɓangaren gina filayen wasanni.
Ƙwallon kafa wasan matasa.
Ba faɗa ba ne ba, wasa ne.
Rashin kyawun filayen wasanni a nahiyar Afirka na ɗaya daga cikin abubuwan da ke mayar da hannun agogo baya a harkar ƙwallon ƙafa a matakin ƙwararru ko masu koyo ko kuma masu motsa jiki ma. Wani ci gaba da ya zo wa nahiyar, musamman ma arewacin Najeriya a yanzu, shine yadda 'yan kasuwa ke gina ƙananan filayen wasanni masu kyau da za su iya gogaya da irin na ƙasashen da suka ci gaba. Jihar Kaduna ba a barta a baya ba wajen samun wannan ci gaba, inda yanzu al'umma da dama ke zuwa irin waɗannan filayen wasanni domin yin atisaye ko gasa, kai masu biki ma ba a bar su a baya ba. To koya masana harkar wasanni irin su Shehu Abdullahi ke kallon dalilan da suke sanya ake samun yawaita waɗannan filayen duk da yadda ake kashe maƙudan kuɗi wajen gina su?
Yadda abubuwa suka ɗan so su yi wahala ne, ganin cewa sau da yawa manyan filaye sai a makarantu ko kuma idan gwamnati ta gina. Wannan karan kaga an samu ƙananan filaye wanda ko a tsakiyar unguwa ma za a iya gina ta, sannan kuma 'yan wasan su ma har ila yau sun yi yawa. Yanzu idan aka ce za a samu filin wasa na five aside a cikin unguwa, kaga za a iya bugawa kashi-kashi har sau biyar ko sau shida kafin yamma ta yi. Misali, idan wannan ƙungiya guda biyu suka haɗu, ko da su 10 ne, kaga za su yi wasan su su fita, waɗansu su ƙara shiga. Amma aka ce za a samu babban fili, to akwai matsala ganin cewa sai an samu 'yan wasa guda 11 nan, 11 kamun a buga. Sannan kuma ba a yin shi a cikin unguwa. Na san dai akan yi a makarantu ko kuma wanda gwamnati ta ba da dama a gina. To amma wannan kaga akwai yanayin da za a iya gina ko da ƙaramin fili ne a buga irin na five aside ɗin kamar yadda aka saba bugawa. Alfanun shine, kaga dai na ɗaya, akwai waɗanda sun ɗan manyanta, ba sai sun je babban fili su ce za su buga ƙwallo ba. A wannan five aside ɗin za su je su jijjiga jinin su su dawo gida, kuma akan yi shi da daddare, ba kamar wancan babban fili wanda kamar na makarantu wanda babu wuta babu komai ba. Wannan kuwa an tsara shi, an sanya wuta wanda 'yan wasa za su buga ko da na 11 na dare ne za su buga su jijjiga jinin su su dawo. Sannan kuma yanayi ne na rashin kashe kuɗi. Babban fili kaga yana da wuya a ce za a lura da shi wajen kamar ban ruwa da sauransu, amma wannan kaga ƙaramin fili wanda ba za a samu wahala wajen tafiyar da harkokin tsara shi da yadda za a gudanar da tafiyar da shi ba. 'Yan ƙwallo sun fi so ma yanzu su yi wasa a nan wajen. Abin da na gani ci gaba ne ƙwarai da gaske ga waɗanda suka gina wannan fili da gwamnati da ɗaiɗaiku. Idan ka duba za ga an samu kuɗin shiga, sannan kuma ya hana mutane irin yawace yawacen da ake na dare ɗin nan. Akwai waɗanda za su je domin su yi wannan wasa su jijjiga jinin su su ji daɗi, waɗansu kuma za su je domin kallon wannan wasa. Kaga idan aka ce babu wannan, kaga babu ci gaba. Sannan kuma 10,000, wani waje ma 25,000 ne, waɗanda na sani 25,000 ake biya, amma dan 10,000 ka je ka nemi lafiyan ka, ka jijjiga jini, ai babu wani matsala a kan shi.
Sakamakon ƙarancin filaye a mafi akasarin manyan garuruwan da ke Najeriya ya sa matasa da ƙananan yara ke buga ƙwallon ƙafa a layuka, sai dai hakan na haifar da rigingimu. Amma samun irin waɗannan filayen da za a iya yin wasa ko da daddare ne ya fara samar da maslaha kan lamarin. Suleiman Sa'id, mazaunin unguwar Sunusi ne da ke cikin garin Kaduna, ya ce wannan ci gaba da aka samu na faranta masa rai.
Majority gaskiya ƙwallon da muke bugawa a layi, za a ce muna barna a layi, kamar irin fasa fitila dai da wasu abubuwa, kuma irin tsayawa dai a wucen nan dai ba a samun enough time. Nan wuri ne wanda aka ware mana wanda dai za mu dinga buga wasanni a nan, kuma ba wanda dai dakatar da mu, musamman ma akwai ƙwallo. Shi yasa gaskiya muka ga gwara dai mu dinga zuwa nan a yi abu cikin mutunci. Suna ganin girman mu, muna ganin girman su, a zauna lafiya.
Me yasa yawan filayen yanzu ana yawan samun su, kaga nan unguwa an gina, can unguwa an gina? Me kake tunani ya janyo haka?
Gaskiya ka dai san matashi, in dai matashi ne dole yana son ƙwallo, ko baka bugawa zaka kalla. To mu muna bugawa muna kallon, saboda ƙwallo wani farin ciki ne na musamman. Ƙwallo da kake ji kake gani. Kuma harka ce wadda take kawo kuɗi gaskiya tsakanin da Allah. Dole ne harka ne kana neman opportunity ne, wannan abu ne wanda matasa suke so. To wani zai ga wannan opportunity ce, dama ce mai kyau, sai kaga kawai ya ce shi ma bari ya buɗe.
Wane matsaloli kake tunanin za ku kuke fuskanta ko za ku iya fuskanta?
Tsakanin da Allah suna ƙoƙari, saboda in dai ka yi make sure ka kira dai wanda filin ke hannun shi, Ka ce mishi kana buƙatar fili akan lokaci kaza, zai gaya ma in akwai, to in babu. Daɗi na da su dai gaskiya, in dai ka masu magana za ka samu fili.
Bashir Abdulkarim, dattijan matashi da har yanzu yake motsa jiki, ya ce samar da irin waɗannan filaye sun samar da maslaha tsakanin makarantu da waɗanda ke buga ƙwallon ƙafa a cikinsu.
Passion ɗina ina son ƙwallo, kuma ina yin shi ne yanzu na motsa jini. Eh, abin da ya sa ni nake son filin five aside ma generally, akwai abubuwa da yawa da ya kare mana masu kyau. Misali, cikin abubuwan da ya kare mana, kaga filayen makarantu kamar primary school, mu mun yi lokacin duniya na kwance. Yanzu idan ka je gwamnati sai ka ga sun fidda kuɗi ko wasu 'yan siyasa haka an gyaggyara kwanuka. Bayan kwana 2 za ka ga mu ɗin muwa muna cikin masu buga, mu buga ƙwallo ta faɗa sama, ka ga ya lalata, mun lalata nan, mun lalata nan. To yanzu wannan filin five aside, seven aside ɗin nan da ake yi yanzu ya fito da wani tsari wanda ya fara koran mutane daga filayen wannan makarantun, zai sa yara su samu concentration akan makarantu. Yanzu filin five aside ɗin ana buga shi da safe, ana buga shi rana har da daddare. So yana ɗebe lokutan da ake ba wannan filayen da ake wahalar da kwanukan wannan gurin. Yana cikin abubuwan da ya sa nake son shi. Kuma ina fatan idan wasu suka ji abubuwan nan cewa a'a, ya rage lalace-lalacen filayen nan, mutane da ina ga za su so shi, saboda nan za ka ɗan fidda kuɗi kaɗan a rijista a buga. Ko da ba za ka yi ba, saboda muka zo irin normal filayen mu da muke zuwa haka, za ga wani lokaci ka yi biji-biji shiga unguwanka ma sai gagare ka, amma nan ka je inda ka shiga neat haka za ka ga ka fita. Kaga misali kamar Murtala Square, an da magariba ne kuna gamawa ga filin da aka keɓe na sallah, wanda a wurin ma za ku yi sallah, ka wanke jiki ka yi. Gaskiya yana da kyau sosai.
Mutane da dama, musamman waɗanda suka haura shekaru 40, sun yi na'am da samun waɗannan filayen, domin a cewar su hakan na ba su damar motsa jiki bayan sun gudanar da al'amuransu na yau da kullum, kamar da yadda Murtala Umar ke cewa.
Gaskiya wannan motsa jiki da nake yi, ina jin daɗi a jikina, sabida duk lokacin da zan fito in yi wannan exercise kamar ƙwallon nan, nakan ji jikina ya yi man daɗi. Nakan ƙara samun natsuwa da annashuwa a cikin zuciyana, saboda ina haɗuwa da mutane, muna yin ƙwallo, muna taimakon juna a wurin na halin ma rayuwa.
Baya ga al'ummar gari da ke amfani da irin waɗannan filayen wajen motsa jiki, hatta makarantu musamman masu zaman kansu na karɓar hayan irin waɗannan filayen don baiwa ɗalibansu damar motsa jiki su ma, kamar da yadda malami a makarantar Al-Ittiqam Academy da ke Malali a Kaduna, Aminu Hassan, ya shaida mana.
Karatu ba zai yiwu ba, dole sai yaro ya haɗa da nishaɗi. So shine muka fara wannan academy ɗin saboda mu binciko yara masu basira na ƙwallon ƙafa, sannan mu taimaka musu wanda su ma za su samu maybe wani abu nan gaba, ko da ba ta harkan boko ba, ta harkan ƙwallon ƙafa. So a haka ne management ɗin makarantar suka haɗa hannu da management na wannan guri na Murtala Square. Ka duba nan gurin, na ɗaya akwai security tunda bayan da za a yi wani ya shigo nan sai an tantance shi daga bakin gate. Shine babban abin da ma makasudin da ya sa muka zo nan gurin. Sai na biyu kuma, ka duba yadda aka fitar da gurin, an yi tsari mai kyau yanda yaro zai samu dama ya buga ƙwallo yadda ya kamata.
To yanzu kuma bari mu sake komawa wajen Shehu Abdullahi domin jin shawarar da zai baiwa gwamnati da 'yan kasuwa wajen mai da hankali don samar da ƙarin irin waɗannan filaye, musamman idan aka yi la'akari da jihar Kaduna cibiya ce ta ƙwallon ƙafa a yankin arewacin Najeriya.
A samu a ƙara ginawa da yawa saboda mutane da yawa suna buƙatan wannan filaye domin jijjiga jini kamar yadda na gaya maka. Kuma bayan jijjiga jini ana samun ƙarin danƙon zumunci ga abokai da 'yan uwa. So da yawa idan aka ce za a yi bikin aure misali, kaga so da yawa ba sai an je wannan babban fili ba, akan je wannan ƙananan fili. Sannan kuma akwai yiwuwan samun lafiya ga 'yan wasa.
Samar da filayen wasanni abu ne da ke da mahimmancin gaske domin yana baiwa matasa damar koyon ƙwallon ƙafa. Kasancewar ita dai ƙwallon ƙafa ana fara koyonta ne tun daga ƙananan shekaru.
Ba faɗa ba ne ba, wasa ne.
Da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin duniyar wasanni na wannan makon. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma Aminu Sani Sado, ka misali ke cewa mu huta lafiya.